أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, yau za mu yi bayani ne akan matsala ta saurin kawowa. Shin in aka ce saurin kawowa, me ake nufi? Wane mintuna ne mutum in yayi yana da saurin kawowa, ko ko a'a, wane irin kusantar iyali ne idan kai za a ce kana da matsalar saurin kawowa, wacce har ma kana buƙatar ka nemi magani ko kuma ka tattauna da masana akan matsalarka domin a gaya maka abin da yake damunka? Da farko, me masana suka ce akan jima'i ko kuma saduwa, ko kuma a'a, wane mintuna ne mutum ya kamata yi wanda idan ya wannan mintunan lafiya ƙalau, ko ko a'a, akwai mintunan da mutum in yayi wannan za a ce yana da matsalar saurin kawowa, ko kuma akwai kusantar da mutum idan yana yi za a ce lafiyar shi ƙalau, idan kuma yana yin ƙasa da wannan shi ma za a ce yana da matsala ta saurin kawowa. To, abu na farko dai, masana suka ce idan mutum zai iya jima'i da ya fara, in aka ce jima'i ana nufin lokacin da mutum ya shigi mace, duk wasanni da waye, duk wannan baya cikin wannan. Duk wasan da za ka yi baya cikin jima'i. Jima'i shine daga lokacin da namiji ya shigi mace, to daga wannan lokacin lissafi ya fara. Idan mutum zai iya minti 1 zuwa minti 2 ya yi inzali, mutum minti 1 yake yi ya yi inzali, ko ko ya minti 2 ya yi inzali, minti na agogo ba na ƙiyasi ba, minti na agogo, minti 1 zuwa minti 2, sakan 120 kenan, ko kuma sakan 60. Idan mutum zai iya wannan, to masana suka ce yana da matsala ta saurin kawowa. Wannan yana da saurin kawowa. Sannan wanda shi kuma yana iya jima'i minti 10 zuwa minti 30, mutum ya fara jima'i sai ya minti 10 bai kawo ba, ko ya minti 30 bai kawo ba, wannan suka ce shi kuma yana da daɗewa wajen jima'i. Shi kuma wannan ya tashi daga mai matsalar saurin kawowa, ya shiga cikin waɗanda suke daɗewa, wanda jima'in shi zai zama kamar akwai wahala a ciki, mutum zai daɗe bai kawo ba har ya gaji ma. Sannan masana suka ce to, wane mataki ne mutum in yana cikinsa, shi wannan yana cikin jima'i wanda ake so, wanda za a yi shi don nishaɗi da jin daɗi ba tare da an wahala ko an gajiya ba? Sai masana suka ce wanda zai iya yin minti 7 zuwa minti 13, wannan shine jima'i wanda in aka yi za a yi shi cikin jin daɗi da walwala da nishaɗi ba tare da an gaji ko an sha wahala ba. A kuma wani binciken masana suka ce minti 3 zuwa minti 7, shi ma wannan yana cikin jima'i wanda za a yi cikin jin daɗi da walwala ba tare da an sha wahala ba. Amma me ya kamata mu yi duba a kan shi? Duk waɗannan lambobi da wannan bayanai da masana suka yi, wani lokacin baya tasiri a kan kankin kanka. Abin da yake tasiri a kanka shine ya yanayin wacce kake mu'amala, ya iyalinka take buƙatar ka daɗe kana saduwa da ita. Akwai matar da tana da doguwar sha'awa, za ga wata sai ka yi aƙalla minti 10 kana saduwa da ita, kana jima'i da ita, za ta yi inzali. Wata kuma ma takan iya yin fiye da wannan mintunan. Wata kuma za ka ga kamar namiji, ita ma tana da saurin kawowa, duk da akwai mata ma masu saurin kawowa. Wata za a ga minti 2 ita ma da an fara jima'i da ita sai ta ce ita har ta ji sha'awa ta fita daga jikinta, ta kuma komo jin zafi. To, inda za ka gane kana da saurin kawowa ko baka da shi, shine lokacin da kake tarayya da iyalinka. Idan iyalinka minti 5 take yi ta gamsu, kai kuma kana iya yin minti 4, kaga za ka riga ta kawowa kenan. To wannan kana da saurin kawowa, domin kai za ka kawo, ita bata kawo ba, kuma ba lallai ka iya gamsar da ita. Amma idan iyalinka tana iya yin minti 5 sai kake yin minti 6, to wannan lafiyar ka ƙalau, baka da wata matsala da zaka ce sai ka nemi maganinta, domin ko me za ka yi, dama buƙatar ka gamsar da iyalinka ne, kuma kana gamsar da ita. Don haka buƙatar ka yi jima'i minti 10 ko minti 30 ko minti 15 bai taso ba. Ka gamsar da ita, kai ma ka gamsu, ka kawar mata da sha'awa, kai ma ka kau da sha'awarka. To wannan an samu biyan buƙata, an samu jin daɗi. Sannan wata macen za ka ga tana buƙatar aƙalla minti 15, kai kuma ba za ka iya minti 15 ba. Za ga duk yanda kai minti 7 ka gama ƙoƙari ka kawo. To ka ga wannan ita ma ta fi ƙarfinka, kana buƙatar ka nemi shawarwari ko ka yi amfani da magani wanda za ka iya kaiwa wannan mintunan da take buƙata.
Ba za a ce kana fama da saurin kawowa ba, amma ka auri mace kamar wacce tafi ƙarfinka. Domin duk macen da take buƙatar a sadu da ita minti 15, saduwa ta farji da gaban namiji a ta yi minti 15, ita ma wannan tana cikin waɗanda suke ɗaukar dogon lokaci kafin su kawo a cikin mata. Saboda haka yana da kyau kai ma sai ka kai wannan matakin minti 15 ɗin nata domin ka iya gamsar da ita. Wani sa'ilin kuma in ka ga mace tana da irin wannan, kai kuma baka kai wannan mintunan da take so, rabuwa da ita shi ya fi a'ala, domin za ka zama wani lokacin kullum cikin neman magani kake. Domin in baka sha magani ba, ba lallai za ka kai wannan matakin da take buƙata. Yau a gamsu ba, gobe ba a gamsu ba, har matsala ta zo ta afku. Ina fata an fahimta. A nan dai abin da nake so mu gane shine, in dai tsakanin mace da namiji an yi jima'i kuma kowannensu ya gamsu, ko da kuwa ba a yi mintunan da muka ambata ba, ko da minti 3 aka yi, ta kawo ka kawo, buƙata ta biya, ba buƙatar sai ka ɗau mintuna masu tsawo kana yi. Alabashi in bayan wasu mintuna ne ko wasu awanni ka ji sha'awa ta dawo maka, ita ma ta dawo mata, za ku iya ci gaba da kusanta ko kuma ku ci gaba da mu'amalarku. Ina fata an fahimta kuma an ƙaru da wannan takaitaccen jawabi namu. Sannan insha Allahu ga waɗanda suke da matsaloli na saurin kawowa, inda kamar yadda muka yi muku wannan bayani, akwai waɗanda larura ce take jawo musu matsalar saurin kawowa kamar yadda muka sani. Wasu kuma matsaloli ne na damuwa da tunani suke jawo musu. To insha Allahu a bayani na gaba za mu kawo fa'ida ta magani wacce mutum zai yi amfani da ita domin ya ga ya samu ƙarin lokaci idan yana buƙata wajen saduwa da iyalinsa. Sannan bayan wannan za mu kawo hanyoyi da za ka bi in ba ka son ma ka yi ta shan maganin. Akwai hanya wacce za ka bi ba tare da ka sha magani ba, ka daɗe kana saduwa da iyalinka. Saboda haka ku kasance da wannan tasha mai albarka ta hanyar danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara zai iya tuntuɓar mu ta number waya ko ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta a riƙa tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.